أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الامين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Allah Ubangiji ya katarshe mu, Allah Ubangiji ya karawa wannan zaman albarka. Gari ne muke ciki da ake cewa Ejura, shahararren gari. Allah Ubangiji ya kara mata albarka. Mutanen Ejura, Allah kara wa rayuwanku albarka. Shugabanni da waɗanda Allah Ubangiji ya mallaka wa wannan garin, Allah Ubangiji ya taimake su riko. Rabitatu Shababi Ahli Sunna, abinda muka ji malamanmu sun fada, sakon da muke da shi kenan duk inda muka je, duk inda muka ga kawunanmu. To shi sa wa ya fada ko wa ya fada, yawun bakinmu duka ne mai shi yake fada, kuma haka din Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Dazu da dan uwa yake magana, kusan a ce da mu tashi da maganan shi ya wadatar. To shi sa mun saya nan ne domin mu gaya wa juna gaskiya, mu isar da sakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine aka zo aka bani maudu'i da ake cewa Tariqatul Hidaya.
Tariqatul hidaya ko asbabul hidaya. Wanga maudu'i da aka bani babban maudu'i ne, sai aka zo aka bani minti 40. Minti 40 ya rikitar da ni da karatun da ya cancanci in yi a cikin wannan abin. To shi sa zan dinga tumane kawai in kamanta wani abu, saboda kafin a ce min saya ya kasance na kai inda in na saya ma ba matsala. Allah Ubangiji ya taimaka mana. To shi sa farko ita shiriya da muke gani kashi huɗu ne. Abinda ake cewa shiriya, in ka bibiyi Alkur'ani za ka ga cewa shiriya kashi huɗu ne Allah Ubangiji ya kasa wannan shiriya. Ba mafificin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa bayinsa, ba ni'man da Allah ya yi wa bawansa kamar ni'man shiriya. Haka kuma ba jarabta da ya kai matuka na jarabta da ya kai jarabtan bata. Idan Allah ya shiryar da kai, ya gama maka kowane irin ni'ima. Allah ya sa kai ne ka fi kowa talauci. In kana kan Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ya gama maka komai. Allah ya sa kai ne ka fi kowa jin zafin jiki, kai ne ke da duk curutan da ke duniya duka. In ka sinci kanka Ahlus Sunna wal Jama'a, to ba ni'iman da ya rage Allah bai maka ba. Saboda ba musulmi shi Ahlus Sunna wal Jama'a. Wanda ba Ahlus Sunna wal Jama'a ba, kai ba musulmi ba ne. Ka yadda ko ka yadda, an ba Ahlus Sunna wal Jama'a ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kai ba musulmi ba ne. Haka kuma komin arzikinka, komin lafiyanka, komin jin dadinka a duniya, idan ka sinci kanka kan bata, kan kafirci, kan shirka, to ba wanda Allah ya jarabce sa da mugun lamari kamanka, komin jin dadinka, komin lafiyan da kake takama da shi. Manzanni duka da suka zo da littattafan da Allah ya saukarwa manzanninsa, duka ya tabbatar mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai shirya, Allah shine mai batarwa. Ba wanda ya isa ya shiryar da wani facewa face Allah. Ba wanda ya isa kuma ya batar da wani facewa face Allah. Shi yasa Allah Ubangiji shine mai shiryarwa, Allah shine mai batarwa. Ayoyi da dama a cikin Alkur'ani, amma ba lokaci. Allah Ubangiji yake cewa, fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaq. Allah ya ce, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah Ubangiji ya ce, dhalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi.
Waɗannan duka ayoyi guda ukun nan yana tabbatar mana cewa wa ke shiryarwa? Allah subhanahu wa ta'ala shine mai shiryarwa. Allah shine mai shiryarwa. Ayoyi da dama kuma yana tabbatar mana cewa Allah Ubangiji shi ke batarwa. To mu zo a gurguje mu shiga cikin kashi hudun nan na shirya. Farko muna da alhidaya al'amma, muna da shiriya wanda ya hada komai da kowa. Dabbobi Allah Ubangiji ke shiryar da su, mutum Allah ke shiryar da mutum, Allah ke shiryar da komai. Wannan shiryan nan ya hada kowa, ya hada komai, shi ake ce ma alhidayatul amma. Shine hidayatul amma, shine Allah Ubangiji yana shiryar da bayinsa, yana shiryar da halittunsa su tafi kan abinda zai daidaita rayuwansu, kuma su tsaya kan duk abinda zai musu kyau. Allah ke shiryarwa akan haka nan. Misali, wannan shiryar nan shi ya sa jinjiri ko jariri, ko Hausan yayi jinjiri ko wa ya shiryar da jinjiri ya gane inda nonon uwarsa take? Wa ya koyar da shi? Wa ya koyawa jinjiri yanda ake sosan nono? Wa ya zaunar da wani ya gwada wa mutum yanda ake sunna? Wa ya taba zaunar da wani? Wani uba ne, wace uwa ce ta nuna wa ‘yarta, ko uba ya nuna wa dansa, idan aka maka aure ko idan aka aurar da ‘ya, haka ake sunna, haka ake sunna? Wa ya taba koyarwa? Ba wanda ya taba koyarwa ko? Ana shigo maka da matanka zaka gane abin nan haka ne, Allah ne Ubangiji shi ke shiryarwa. To irin wannan shiryan nan ake ce ma hidayatul al'amma. Bayan haka, kamar yadda na fada, kowanne na da ayoyi ko, amma ba lokaci. Hidaya na biyu, muna da hidayatul irshadi wa da'wati wal bayan. Alhidaya, hidayatul irshad wa da'wati wal bayan, shine shiryarwa wanda yake kira ne da bayani ne za yi wa dan adam. Idan Allah ya sosa, idan Allah ya nufe sa da alkhairi, sai ya samu shiriya sanadiyan wannan kiran da aka masa, sanadiyan wannan bayani da aka masa. To wanga bai shafi komai ba, wannan ya shafi me? Ya shafi wa'azi ne da annabawa suka yi, har malamai suka zo suna me? Suna kwaikwayo da ayyukan da annabawa suka yi. Wan shine me? Shine hidayatul irshad. Kuma wannan ba kan kowa yake ba, yana kan waɗanda Allah ya dora musu nauyin wannan shiryarwan ne. Su ne wa? Su ne annabawa, su ne malamai, su ne masana, su ne Allah ya dora musu nauyin mai nauyin bayyana gaskiya da nuna ma mutane hanyar gaskiya, kuma da musu fatan alheri wai don su bi. Da malam ya tashi nan ya gaya mana tauhidi, shirka, ko ba ka ba? Wallahi a zuciyansa ba wai yana kinku ba ne, Mutane Ejura, ba wai yana kin ku bane, ba wai bai son ku bane, ba wai yana son ku gane ya iya magana bane. A'a, wallahi a zuciyansa yana muku fatan alheri, ku ji maganan shi ku zo a tsira tare. Me kira zuwa ga wa? Me kira zuwa ga Allah fatansa kenan. Shi yasa Allah Ubangiji ya gaya maka idan zaka kira zuwa ga Allah, ka yi kokari ka kira da hikima da cikakken hankali. Kaka bar zantuntukan banza, wai kai mai kira zuwa ga Allah, zantuttuka na alfasha yana fita bakinka. Kaka bar yawan zage-zage yana fita bakinka. Kaka bari cin mutunci yana yawa a cikin magananka, saboda kiran nan da kake yi, kana yi wa wanda kake kira fatan alheri ne, ba wai don kana kinsa ba. Shi yasa duk hanyar da za ka bi ka fahimtar da shi sakon Ubangijinsa, mahaliccinsa, wannan hanya za ka bi. Shi yasa mu almajirai da malamanmu, Allah ya katarshe mu da zaben kalamai da suka dace a wurin kiranmu zuwa ga bayin Allah. Allah mana, Allah Ubangiji ya katarshe mu. Kaga irin wannan shiriya, Allah Ubangiji ya sanya wannan ne hujja ne na Ubangiji, hujja ne Allah Ubangiji ya nema a wurin bayinsa, a wurin halittu, saboda kada ya maka azaba ba tare da ya baka labari ba, ba tare da ya bar an bayyana maka abinda shi Allah yake so da abinda baya so, ko baka ba. Shi yasa Allah Ubangiji yake gaya mana a cikin Alkur'ani, rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusul. Allah Ubangiji ya aiko maka manzanni masu gargadi, masu tsoratarwa. Manzannin nan wai su zo su bayyana maka hakkin Ubangijinka a kanka, saboda kada ranar tashin kiyama Allah Ubangiji idan ya tambaye ka, me yasa ka yi kaza, me yasa ka yi shirka, me yasa ka yi bid'a, me yasa ka je kana bautan wani halitta ko bayana ni Ubangijinka, ba ka iya ka gaya wa Allah ba ka sani ba, saboda manzanni sun zo maka. Saboda manzanni sun yi me? Sun zo maka. Shi yasa Allah Ubangiji yake cewa likulli ummatin rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Allah ya sanya manzo a cikin kowace al'umma. Shi yasa bayan manzanni sun zo suka gaya muku gaskiyan, suka kawo muku sakon Ubangiji, to Allah Ubangiji zai muku hisabi akan labaran nan da manzanni suka baku. Kuma Allah idan zai maka hisabi, zai maka hisabi ne na adalci, kuma ba za mai ba kiyama in ji Allah subhanahu wa ta'ala ba za zalunce ka da wani abu ba, ba za zalunce ka ba. Shi yasa Allah Ubangiji yake cewa musu Allah ba za mu yi azaba ba, ba za mu yi wa bayinmu azaba ba, har dai bayan musu Allah mun aiko manzanni zuwa gare su. Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Shi yasa Allah ya fada a cikin Suratul Mulk, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Duk lokacin da aka dibi wata jama'a aka jefa cikin wuta, Allah Ubangiji mala'ikun da suke tsaron wuta za su tambaye su, alam ya'tikum nadhir, masu gargadi ba su zo muku ba? Mutanen Ejura, shugabanmu Sheikh Muhammad Awwal Hafiz ya kawo mu nan, mun rako shi nan ko ba mu rako shi ba? Mun rako shi ko ba mu rako shi ba? Da muka zo ba mu gaya muku shirka ba ya da kyau ba, Ba mu gaya muku Allah ne ya cancanci a kadaita da dukkan nau'in ibada ba? To an tambaye ku, alam ya'tikum nadhir? An tambaye ku. In aka tambaye su, me za su fada? Ban son sayi wanka je banza, dan ba mu aya don ka samu lada bayan Allah su ji Alkur'ani ba waƙa ba. Me za su fada?
قالوا بلى.
Qalu bala, she su ce me?
قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
She su ce qalu bala, sai su ce tabbas. Su ce me? Tabbas. Kad ja'ana nadhirun, hakikan masu gargaɗin nan, manzannin nan sun yi me? Sun zo. Fakadzabna, she muka karyata su. Wa kulna ma nazzala Allahu min shay, ba abin da Allah ya saukar. Malaman nan karya suke yi, kamar yadda wasu suke cewa akwai ilmul menene, wa akwai ilmul haqiqa da ilmul me? A ba ne ba. Aha, akwai ilmul shari'a da ilmul me? Mu dai Ahlus sunna wal jama'a ilmul shari'a muka sani. Wannan annabi ya zo da shi. Annabi bai zo mana da wani karya sunan shi hakika ba, saboda duk abin da annabi ya fada, in dai har ya tabbata ya fito harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to shine hakikan da kanta. Duk abin da ya biyo baya karya ne, ko ba ka ba? Wa kulna ma nazzala Allahu min shay. She sa Allah bai maka azaba she me? She yayi me? She ya aiko maka manzo. Allah Ubangiji saboda haka ya tabbatar da wannan aiki akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. She ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hakikan kai ne mai shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaiciya. Wa innaka latahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa innaka, kai ɗin nan manzon Allah nan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kai ne ainihin mai shiryarwa zuwa ga mai tafarki madaidaiciya. Wani irin shiriya? Hidayatu mai irshad wa da'wa wal bayan. Annabi bai kira ba, annabi bai bayyana mana ba, kuma sai sa Allah ya ce shi Allah bai saukar Alkur'ani ga Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam face domin ya zo ya bayyana wa bayan Allah abin da aka saukar a kansu.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه.
Ba wannan nake so ba.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم وهدى.
Allah bai ce haka ba, ba haka Allah ya ce ba. Kaga inda wani waƙa ne da mun barka wuce.
وأنزلنا إليك الكتاب
Allah barin hutar da kai. Allah Ubangiji yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Haka Allah ya ce. Shi sa nan Allah ya ce litubayyana lin-nasi, shi Allah yana son ya ƙarfafa haka din da kake yi, bayyana musu da kake yi, karantar musu da Alkur'ani da kake yi, shine ainihin nuna musu hanyar shirya. Amma ka ji maganan ka bi Allah ko ka ki bin Allah, ba shi hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana hannun waye? Yana hannun Allah. Shine kuma shirya na uku, shi ake ce ma me? Hidayatu tawfiq. Hidayatu at-tawfiq shine Shiriya na katari, ba wanda ya isa ya zama musulmi domin maganan wani. Ba wanda ya isa ya zama musulmi domin wani ya iya bayani. Ba wanda ya isa ya zama musulmi sanadiyan wani. Wannan ka yi aiki da abin da ka ji na kyawawan kalamai da aka fassarta maka, aka bayyana maka Alkur'ani. Iyakacin mai wa'azi abin da zai maka kenan. Kowane manzo ne, kowane annabi ne, karshen abin da zai iya maka ne ya maka bayani, karshen abin da zai iya yi ne ya gaya maka maganan Allah, amma bai iya sa ka zama musulmi ko ka wannan yana hannun waye? Yana hannun Allahu Rabbul Alamin ne kadai. Annabi bai isa ya sa wani zama musulmi, kana dangi na ka zama musulmi, wani kuma ban son ka ka zama kafiri. Annabi bai isa ba. Annabi bai mai ba? Bai isa ba. Saboda me? Saboda Allah ya kebe wannan aiki ne makansa kade. Kuma duk abin da Allah ya kebe wa kansa, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa a fuskance shi da wannan. Kamar yanda duk darajan annabi, duk girman annabi, duk daukakan da Allah ya yi wa annabi, annabi bai isa a mai sujada ba. Annabi bai isa ba. Duk darajan annabi, duk daukakan annabi, duk matsayin annabi a wurin wa? A wurin Allah. Annabi bai isa ka je gindin kabarinsa ka ce annabi ba ni mai ba, annabi ba ni arziki, annabi ka bani haihuwa, annabi ka bani lafiya. Annabi bai isa ba. Wannan aikin na Allah ne kade. Wannan aikin na waye? In mun faɗi haka shi ka zauna ka ce wai mu ba mu son annabi, muna rena annabi. To wanda ke rena annabi da wanda ke rena Allah, wanne zunubin su yafi girma? Muka ce maka annabin nan ka ajiye shi inda wa? Inda Allah ya ajiye shi. Shi yasa shiriya ma, shiryarwa wanda yake na katari mutum ya zama musulmi ba shi hannun kowa, yana hannun waye? Yana hannun Allah. Kuma ba mu muka fada ba, Ahlus sunna idan muka ce kaza na da kyau, Allah ne ya ce yana da kyau. Idan muka ce kaza bai da kyau, Allah ne ya ce me? Bai da kyau. Shi yasa mun gaya maka cewa annabi bai isa ya shiryar da wanda ya so ba, shi dai wanda Allah shi ya so. Haka Allah ya fada.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله ولكن الله يهدي من يشاء.
Me Allah yake? To wane ne ya san ainihin shiryayyu?
أعلم بالمهتدين.
Allah ke fada ya ce kai annabi manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabt. Ba kai ke shiryar da, ba ka iya shiryar da wanda ka so. Kaga ayan nan, kaga ayan da na karanta nan, yana ga cikin dalilan da ya sa 'yan Shi'a suka zama kafirai professionals. Ku daina shafawa maganganu mai. 'Yan Shi'a kafirai ne. Kaka zo ka ce min wai Shi'a Zaidiya, Shi'a waye, kafirai ne kurum. Kaga wani bambanta sunan da muke yi yana sa wani da bai san addini ba, mabiyin sunna, shi dinga tunata tun da waɗannan su matsalansu bai kai ga kafirci ba, bar mu je muna tare da su. A kafirai ne, kafirai ne. An ba kafirai ba, me ya kawo ka bar sunna, ka bar abin da annabi yake kai, ka zo kuma kana wani abu sunan shi me? Shi'a. Duk addinin da yanzu haka ni Abu Dujana idan na je bayan wayi gari in ce na zo na wayi gari in zama dan tarikatu Tijaniya, she an sa ni. Ko na iya? Na iya? To yana nuna maka cewa ba musulunci ba ne. In ji Shehu Bayan, Allah Ubangiji ya ja zamanin shi, mahaifina kenan, ya ce out of coverage area. Out of coverage area. In na je yau, kaman gari ya waye, hey, cikin sunna, in gari ya waye, za ka soma yin salatu duha. Mutane mu suka ce walha, ko ba ka ba? Da gari ya waye sai ka kama yin menene waluha ko walaha? Hausawan ku gaya min. Walaha. In gari ya waye, in ka ga dama sai ka kama yin waluha, sai wani ya sa ka yin waluha. Da ba ka yin shafi da wutiri, sai ka ji wazi, kana son yanzu ka soma kiyamun laili, ka soma shafi da wutiri, sai wani ya sa ka. Ku 'yan Tijaniya da kuke cewa wai ba komai kuke yi ba, istighfari muke yi da hailala, she ku ce, she munkirai su ce wai ba wannan kade kuke yi ba, kariya kuke yi. Shigar da mutane da kuke yin nan ya nuna cewa ba shi cikin musulunci. In ba ka ba, me shi an kuma shigar da ni? Mugun yaro ne ake shigar da shi gidan ubansa. Yaro halal, yaron kirki da ya zo bai kwankwasa kofan gidan ubansa ya shige. To yaron ƙwarai, yaron da ya samu reno, yaron da iyayensa suka yadda da shi, shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Miyagun yara su ne tarikun nan da kuke gani. Miyagun yara ke ba su iya shiga ina, ba su iya bin ta kofan gida su shiga gidajen ubanninsu, she sun bi ta katanga. Katanga ko? She sun bi ta me? Ta katanga. Ni ba Bahaushe ba ne, shi sa ina kuskure ku bari. Ni Badagombe. A barin faɗi. Ni Badagombe ne gaba da baya, Hausan ji muka yi. Dagbanin yama. Dagban bilcin yaha. Karna yirfa yangin yama. Ibaya. Amma gbengbehali maa ti wummi. Malam Fofana yana kwana. Kaka taso ka zo ka ce min kai ma za ka yi kwatakwalanci. Shi yasa bayan Allah, ba wanda ya isa ya shiryar da wani. Annabi ma Allah ya ce ba wanda ka, ba ka iya shiryar da wanda ka so. Me yasa na ce wannan ya kafirtar da 'yan Shi'a? Wannan aya Allah ya saukar da ita ne sanadiyan ƙoƙarin da annabi ya yi, da son da annabi ya yi, da fatan da annabi ya yi, wai domin ubansa Abu Talib ya shiryu, da masawan da annabi ya yi ko ya ga ubansa ya shiryu. Karshe bai shiryun ba. Allah bai ga dama ya shiryar da shi ba, Allah bai so ya shiryar da shi ba, ya mutu kan kafirci. 'Yan Shi'a suka zo suka ce Kur'ani ya yi karya, wai musulmi ne kuma yana cikin aljanna. Ko ba ka ba? To abin da nake buƙata nan, ba wanda ke shiryarwa shewa she Allah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya gaya mana cikin wata aya, ya ce, "Man yasha illahu yudlilhu, wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim." Wanda Allah ya so yana batar da shi, wanda Allah ya so kuma ya yi mai, ya sanya sa akan tafarkin nan madaidaiciya. Allah Ubangiji ya fada, ya ce, "Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum, fayudillu Allahu man yasha." Ko ba ka ba? Wa yahdi man yasha. Allah ya ce, ba mu aiko manzo ba Face akan halshin mutanensa, domin ya zo ya bayyana musu saƙon musu Ubangiji. Yau inda Allah bai yi cikin Hausawa, inda Allah bai sanya malamai cikin Hausawa ba, Malam Bahaushe, kana jin Hausa, kana jin Hausa, amma ba ku da malamai Hausawa, ba ku da malamai Kwatakwalawa, ba ku da malamai Dagombawa, gaya min saboda Allah, da ya za ka yi ka ji saƙon Ubangiji? To Allah bai aiko manzo ba face kan me? Kan halshin da mutanensa suke me? Suke kai. Idan wai domin su bayyana musu, idan suka gama bayyanawan nasu kenan, iyakacin aikinsu kenan, me shi ya shiryu ba shi hannunsa, yana hannun wa? Yana hannun Allah. Bayan sun gama bayyanawan, waɗanda za su batan kuma ba shi me? Ba shi hannunsu, yana hannun wa? Yana hannun Allah. Sai Allah Ubangiji yake cewa, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Duba, barin barora. Muna da wani hidaya na huɗu da ake cewa alhidaya ila tariqil janna. Alhidaya ila tariqil janna. Shiriya ne da ke nuna ma Allah Ubangiji shi ke shiryar da 'yan aljanna su gane hanyar da za su bi su je aljanna. Allah ke shiryar da su kan wannan. Kaga wanga shiryan kuma shi wannan shi bayan hisabi, shi bayan me? Shi bayan hisabi, shi bayan komai, an gama komai, ga aljannan za ku shiga, shi Allah ya shiryar da ku hanyar nan ku iya ku gane. In ba ka ba, ka san kiyama ne? Ka san kwanan da ke kiyama? Ku masu kwacen da kuke cewa in an kai kiyama saboda duniyan nan ka iya ba da bribe, ka iya dodge, ka iya gudu, ko ba ka ba? Kana tunanin kiyama ma haka za ka gudu ka buya? To sai ka kai kiyaman ka ga mamaki. Allah ya kiyaye. To muna da alhidayatu ila tariqil janna. Shine malam yake cewa takunu hadhihi alhidaya fil akhirati ba'da alhisabi wal jaza. Saboda me? Komai muka fada muna da dalili a cikin Alkur'ani. Allah Ubangiji yake cewa, innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Yahdihim rabbuhum bi imanihim. Tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Kaga waɗannan bayan imaninsu da aikata ayyuka nagartattu, Allah Ubangiji zai shiryar da su akan imanin da suka kasance kai a me? A doron kasa. Allah Ubangiji ya sake gaya mana, walladhina kutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslih balahum. Allah Ubangiji da kansa ke tabbatarwa annahum kutilu fi sabilillahi. Allah ya tabbatar an kashe su ne ta hanyar Allah. Kaga da suka zo kiyama, bayan hisabi, bayan an kakkabe duk abin da, duk nauyin da ke kansu, Allah Ubangiji zai shiryar da su, ya dora su kan hanya zuwa ga aljanna. To yanzu zan zo in soma karatu na, saura minti nawa? Saura minti 5. Abinda na fada mukaddima ne da zan doki in shiga cikin maudu'i na. In shiga? Kun bani dama? Yanzu za mu zo, ka gane shiriya kashi nawa ne? Kashi hudu ne ko? To yanzu za mu gaya maka sabubba da hanyar da za ka bi ka je ka kai ga shiriyan nan. Farkon hanya shine ka lazimci tauhidi.
Shine ka lazimci me? Tauhidi. Kuma na gode wa Allah da dan uwa ya tashi nan ya shige mana cikin tauhidi, saboda karancin lokaci a abinda yanda na hango inda za a barsa da har yau yana nan yana fadan tauhidin kuma bai kai ko ina ba, da za a barsa. To shi yasa tauhidi shine mafi girman sababi da mutum kan doki ya kai ga shirya. Allah Ubangiji ya tabbatar da tauhidi a zukatanmu. Idan aka ce tauhidi shine kadaita Allah, duk lokacin da aka ce an kadaita Allah, ma'anansa ne an kori dukkan nau'i na shirka. Shi yasa duk wanda ke shirka ba yanda za yi yana kan shirkan nan ya samu shirya, saboda Allah Ubangiji ya gaya mana cikin Alkur'ani, wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida, faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ke shirka, to hakikan wannan mutum ya bace bata, in ji Allah, mai nisan gaske. Ta yaya zai komo? Bai iya komowa. Shi yasa idan ka bibiyi ayoyi, idan ka bibiyi ayoyin Allah, ka bibiyi zantuttuka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka gano cewa saboda tauhidi Allah Ubangiji ya aiko da manzanni duk baki daya. Saboda tauhidi Allah Ubangiji ya halicci aljannu da mutane. Saboda tauhidi Allah Ubangiji ya dauki alkawali da duk dan Adam kafin ka sauko. Allah Ubangiji ka wa Allah alkawali cewa za ka yi mai, za ka kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan nau'in bauta. Saboda tauhidi Allah ya saukar da littattafai duk baki daya: Alkur'ani, Attaura, Injila, Zabura da Suhuf Ibrahim, Suhuf Musa da sauran littattafai ko? Saboda tauhidi Allah Ubangiji ya saukar da su. Kuma tauhidi ne farkon duk annabi, duk manzo ya farkon abin da ya doki mai ya kira bayan Allah da shi. Shi yasa ba malamin da zai yi wa'azi na kwarai, ko wa'azi na kwarai, wa'azin kirki, wa'azi na gaskiya, ko kuma gwada karatu na gaskiya, in ba ka soma da tauhidi ba, ba kai komai ba. A da sauranka, she ka soma da tauhidi. Idan mutum bai gane Allah ba, kaka koya mai alwala. Idan mutum bai gane Allah ba, kaka koya masa sallah. Idan mutum bai gane Allah ba, kaka koya masa azumi, ko ya gane baya da amfani. She mutum ya gane Allah, ya san cewa Allah shine makadaicin sarki, Allah shine ubangijin da ya halicci dukkan halittu, Allah Ubangiji shi kada ne ya cancanci a bautata masa. She mutum ya gane wannan, sa'an nan ka zo ka koya masa aikace-aikace, shine fikihu. Akwai dalili, saboda karancin lokaci ba zan je nan ba. Mu je sababi na biyu. Sababi na biyu, la haula wala quwwata. Sababi na biyu da mutum ke samun shiriya sanadiyansa shine ka yi kokari ka dinga bin dokokin Allah. Duk abin da Allah yake son ka aikata, ka aikata. Abin da Allah ya hane ka, ka hannu. Abin da Annabi ya umurce ka kai me wai ka yi yana da kyau, ka yi kokari ka me ka dinga aikatawa. Abinda Annabi ya hana ka, ka hannu. To duk wanda kuma zai ce maka ka yi kaza in ba Allah da manzonsa suka ce ba, ka yi. Idan wani ya ce ka yi wazifa, ka yi. Idan wani ya ce ka yi wazifa, ka yi.
Ce ka karanci Salatul Fatihi, kaka karanta, kaka karanta, kaka karanta. Idan wani ya ce maka ka yi komai da ya saba wa Allah, ya saba wa umarnin manzon Allah, kaka aikata. Abinda za ka aikata shine me? Shine abinda Allah ya ce a yi, abinda manzon Allah ya ce a yi, shi ake yi. Abinda Allah ya ce kada yi, abinda manzon Allah ya ce kada yi, shine abin bari, shine abin nisanta. Amma an ba maganan Allah da maganan manzon Allah ba, duk wanda ya faɗi abu a cikin addinin nan bai danganta maganan ga maganan Allah ba, bai danganta maganansa da maganan manzon Allah ba, she a jefa masa maganansa, a fita harakansa, a nisance sa. Abin da ya kamata a yi kenan. Idan musulmi ka saya kan haka, idan musulmi ka saya kan haka, to ka tabbatar cewa ka kama alheri, kuma kana kan alheri, kuma za ka ga alheri daga wa? Daga Allahu Rabbul Alamin. Abin da ya kamata mu yi kenan. Abin da ya kamata mu yi kenan. Addu'o'in Annabi Muhammad, Annabi yana cewa Allahumma Allahumma hdini wa saddidni. Yana ga cikin addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi yake cewa Allahumma hdini lima, Allahumma hdini fi man hadait waja'alna hudatan muhtadin. Wanga duka Annabi ne ya fada. Wahdini wa yassiril huda li. Annabi ya fada wahdi kalbi. Waɗannan duka ƙoƙarin da Annabi da yake yi kan me? Kan rokan shiriya daga wa? Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Maganan gada na fada duka wan maimaita cikin Dagombanci zai yi? Ba zai yi ba. Lala ku tooi niŋ. Amaa ni ku yɛn yɛli ya shɛm zaa nyɛla Dagbamba kpaŋ ya yi maŋa n gaŋsi Naawuni. Kpaŋ ya yi maŋa n-chɛ binshɛɣukam jɛma ka jɛmla Allahu Rabbul Aalamiina kɔŋko. Kpaŋ ya yi maŋa n-zaŋ soli kam bahi n-niŋ katiŋ ka chɛ soli kam ka gbaai la Ahlu Sunna wal Jamaa. Din ki yɛn tiligi. Binyɛra ayi ŋɔ ki yɛn gbuba ka niŋ wula? Ka tiligi ka nya zuɣusuŋ ka kpe aljanna. Yi bahi binyɛra ayi ŋɔ, yi va dunia zaa ʒira wahala ka yi ʒiri maa. Yi mi ku tooi suuli zali jahannama ni ka yi ti yɛn suuli zali. Wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin.